San kowa mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so.
Yawwa. Ana ma tuna. Ke Aisha.
Na'am Daddy.
A ɗakin nan ke da Ummi ne ko?
Eh Daddy.
To daga yanzu ki bawa Ummi wannan ɗakin. Ke ki tashi ki ɗauki kayanki ki koma ɗaki kusa da ɗakina. Kin ga ma ya ma fi AC, ya fi sanyi. Ki koma ki bar mata nan wancan ɗakin. Kin ji ko?
Duk sharin kashe ɗan baya baka
Yanzu fa?
Kamar yaya?
sa'a.
Alhaji, ya za ka yanke wannan hukuncin?
Matar da ke
Ka ce ka raba musu ɗakin kwana ita da Ummi.
Ya za ki min wannan tambayar? Menene dan na ce na raba su ɗaki?
To me dalilin ka tsakani da Allah da Annabi? In an tambaye ka dalili kai sai ka zo ka hayyake ka ce ba haka ba.
To dalili shine ina son su sha iska. Kuma ɗakin nan ya yi musu ƙanƙanta su su biyu. Bayan wannan kuma esin ɗakin nan ba ta yi sosai. Da haka idan aka raba su, ita ta koma wancan, dan na ga esin ma ya fi ƙarfi, ke ki karɓi wancan, dan na san ki da jin zafi ko? Eh, ba wani abu ba ne.
Wallahi ni dai gaskiya ba na son rabuwar Ummi da Aisha, saboda Ummi tana ta girma Aisha, tana dan ba Aisha shawarwari. Sun shaƙu yaran nan, tsakani da Allah a ce an raba su, menene dalilin hakan?
Kin ga ina da dalili na fa. Yawwa. Kuɗina ne, arzikina ne, gidana ne, ‘ya'yana ne,
Matar so,
dukkansu kuma ina da hurumin da zan iya cewa ga abin da nake so, kuma abin da babba ya hango yaro ba zai hango ba. Ni akwai abin da nake hange. Don haka sankarau ake yanzu ma. Ni ba na son a ce, amma gwanda at least kowa ya samu privacy. Ita tana ɗakin ta, ita ma tana ɗakin. In ban ba su ɗakin ba, aljanu ke so su tattare a ɗakunan? Ina da falo ya fi biyar a nan, ina da ɗakuna sun fi guda 10 a cikin gidan nan, shikenan? A kai ku sakata ku hala, kin ji ko? Ki koma fa. Daga nan gurin ki ɗauki kayan ki ki koma can, ki ban mata wannan ɗakin. Kin ji ko? Yawwa.
Matar so ce, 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 matar so ce.
A gaskiya zuwa yanzu ko na matuƙar sallama wa tunaninka. Na yadda ciwon fa tunaninka ya fi namu.
To ai Aziza, baki ga komai ba. Ni tunani na yafi ƙarfin wata naira miliyan 2. Saboda zan wata miliyan 2 zan je ina wani ƙaramin tunani.
Kamar ya kenan?
Na ji daɗin tambaye ki. Tunani na yana kan mahaifin Aisha. Mahaifin Aisha yana matuƙar ƙaunar Aisha kuma yana da kuɗi na tashin hankali. Kin gane? Duk abin da Aisha ta ce tana buƙata yana yi mata. Ni kuma na shaƙe wuyan Aisha ta sama, duk abin da nake buƙata sai ta bani. Zan matse ta ta bani kuɗi, dai ta matsi mahaifinta ya ba mu kuɗi. Kin fahimce ni?
Faruk, gaskiya yanzu na fara jin tsoron kwakwalwarka saboda kana da mugun lissafi. Amma kuma ka san har na dan fara jin tausayin Aisha. Asarar za ta mata yawa, ga asarar jiki, ga ta mutunci, ga ta kuɗaɗe, kai. Dukan ya mata yawa, a ɗan agaza mata mana a tausaya mata kaɗan.
Tausayi? A duk mai kuɗin da baya jin tausayin talakawa. Mu man aiki biyo ta kansa ba za mu taɓa jin tausayinsa ba. Ina fatan kin fahimce ni.
Kuma fa haka ne, amma kuma ina da magana.
Ina sauraron ki.
Zuwa yanzu ya kamata a ce an fara yin maganar auren mu ne da kai.
Kina sauri ne?
Na mallakin ka ba?
Yanzu kafin nan ya kamata mu je ki fara dandalar arziki, mu dan biya dan shopping, kin gane, mu samu boutique mai kyau. Saboda ina son dan canza dressing ɗina kamar set 30 haka, kin gane? Ah, to naira ta sauka.
Gaskiya ka fi ni buri.
Ah, ai ni buri na babba ne hajiya, ko ai burin ku kalilan ne mata, baya wuce sarga dan kunna riga sai jaka, shikenan sai wayar hannu. Ni kuma kuɗi nake hange masu yawa. Oya, let's go.
Baby.
Haba, tun da na zo wajen nan muke zaune kike zubar da hawaye. Dan Allah dan Annabi na roƙe ki ki faɗa min abin da yake faruwa mana, me aka yi miki? Wani ne ya miki laifi?
Umma, na cuci kaina. Na zalunci kaina da na bakanta muku zuciya.
Wani irin bakanta rai? Wani laifi kika yi mana?
Haba Umma, karki kamar baki ji hira da muke da Aisha jiya da daddare mana.
Hira? Ni da na shiga na same ku, kuna raha, kuna ta wasa da dariya, kun haɗa kanku, ai ni shakuwarku da kuka yi Ummi, wallahi ba ƙaramin farin ciki nake yi ba. Saboda ni daɗi nake ji, na san kina ɗora ta akan hanya. Yanzu abin da ya faru akan magana kuɗin nan ma ai na san saitin ki ne. Tsarin ki ne kuma kika ɗora ta akan hanya abu yayyo. Haba Ummi, babu wani bakanta mana rai da kika yi. Kin ji ko?
Ke ce matar so a bar san kowa.
Dan Allah Ummi ki share hawayenki. Ki share hawayenki. In dai akan wannan dalili ne, to wallahi ni ban ga komai fa ma a tsakaninku. Ni dai kawai na san kuna raha da juna ke da Aisha. Kuna cikin nishaɗin ku. Ki share hawayenki, kin ji ko? Kwantar da hankalinki.
Shikenan Umma, ina so in ɗan fita waje in shiga iska.
Babu damuwa. Je kin ji?
Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya. Ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi. Ke ce matar so, ha matar so.
Kin gani ko? Daman sai da na faɗa miki, yanzu ta gane ko?
Bata gane komai ba, kuma bata fahimci komai ba.
Amma ya na ga yanayin ki ya nuna kamar kin yi kuka.
Ba fa alamu ba ne ba, kuka da gaske ne.
Kuka? Me yasa ki kuka?
Duk salo ne da na yi amfani da shi don gaggauta gane abin da yake ranta. Ma'ana dai kukan ƙarya ne don in shigar da wasi-wasi a cikin zuciyar Umma.
Kukan ƙarya? Tab, sannu Ummi. Gaskiya lamarin ki sai ki. Wani ai tsaf za ki iya yin wasan kwaikwayo don su ne nan da nan za ki ga sun yi kuka. Haka nan ba wani dalili.
Haka ake yi domin fusgo hankalin wanda kake ƙoƙarin samun wani abu daga gare shi.
Gaskiya ne, amma ya aka kika gane bata fahimci komai ba?
Yabawa ta yi sosai da ƙoƙarina, sannan kuma ta ƙara min ƙarfin gwiwa ganin yadda muka shaƙu ni da ke, tana ganin cewa ina baki shawarwari masu kyau, ina ɗora ki a hanya.
Tab, sannu Ummi, wannan shi ake kira da shaka tafi traveling agency. Gaskiya kin yi ƙoƙari.
An kwasha su an tafi don ba abin da suka gane.
Soyayyar wanda yake ɗauke da soyayyarka ita ce soyayya mai gani kuma mai idanu. Amma soyayyar wanda baya son ka ita ce makauniyar soyayya. Kuma samsam ba ta ɗauke da farin ciki ko da kuwa an yi aure.
Yi min dalla-dalla da zan fahimta.
A baya ka tabbatar min da cewar za ka aure ni, amma babu soyayya ta ko da ƙwayar zarra a zuciyarka.
Kin san me yake faɗa kuwa?
Ka roƙi Ubangiji akan Allah ya saka maka abin da na yi wa Rahama, kuma Allah ya karɓi addu'arka. Yanzu na shiryu, kuma na tuba na dawo daidai insha Allahu.
Allahu akbar. Allah mai girma, lallai Allah ya gaskiya. Dama Ubangiji ya ce yana gaggawar ansar addu'ar wanda aka zalunta. Allah na gode ma. Babu damuwa. Allah ya sa ki fahimta kuma ki gane dukkanin wasu ɗabi'unki da yake yi ki gyara. Ina miki fatan nasara.
Kin ce min in zo, to gani na zo, me yake faruwa?
To ai ni ƙawata ban ma san ta ina zan fara ba domin na tsinci kaina ina jin kunyar ki.
Kunyata kuma? To ya aka kika bari kunyata ta shige ki?
Dalilin kenan da yasa na kira ki dan na gaya miki.
To ina jin ki.
Zan faɗa miki, amma fa sai kin rufe idonki.
Rufe idona kuma?
Ke dai kawai ki abin da na faɗa miki.
Yau dai ban san me kike ji da shi ba Rukayya. To shikenan, na rufe.
Abin da nake son gaya miki shine ba ankara ba kawai na waye gari da soyayyar yayanki yaya Adam.
Rukayya da gaske ke?
Wallahi ba tun yanzu ba. Na daɗe ina da kwan soyayyarsa tun kafin rasuwar matarsa.
Dan Allah, Rukayya da gaske wannan magana ba da wasa ba?
In rantse miki da Allah kuma ki dinga dawo da magana baya.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka ƙara bawa yayana mace ta gari mai amana.
Na gode da wannan kyakkyawan zaton da kika yi a kaina ƙawata.
Amma me yasa tun farko baki gaya min ba Rukayya sai yanzu?
Me kike faɗi haka ne?
Ina nufin tun farko da na san kina son shi, to da bai kawo yanzu ba, da na sa shi ya sake aure. Daman abin da yasa nake ta tunanin ban san wacce kalan mace yaya zai je ya auro mana ba, ban san wani irin hali ne da ita ba.
Sai dai kuma kin manta ni ce kawai nake son sa, babu tabbacin zai so ni.
Kar ki ƙara wannan magana saboda ina miki kyakkyawan zato kuma ina mai tabbatar miki insha Allah zai karɓi soyayyarki.
Akwai nauyi da kunyar da nake ji. Ba zan iya tunkararsa in gaya masa ina son sa ba. Kin ga kuwa jiran gawan shanu kawai nake ƙawata.
Kar ki damu, tunda na sani kamar ya sani ne, kuma insha Allah zan tsaya in ga tabbatuwar abu.
To Allah ya sa.
Kai, Allah ya shirye ki wallahi. Hau saurin cewa kike amin.
Kwata-kwata zuciyata ta ƙi samun nutsuwa da kwanciyar hankali, kullum cikin fargaba nake. Na rasa yacce zan yi hankalina ya kwanta.
Ai ba za ki taɓa samu ba. Ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kin zalunci bayan Ubangiji. Shi kuma Ubangiji baya taɓa ƙyalewa an zalunci bawansa sai ya ɗaukar masa fansa abin da aka yi masa. Ko da kuwa anan ne ko kuma a can lahira.
Amma wace hanya zan bi Ubangiji ya gafarta min?
Sai kin ɗauke gafarar ɗaukacin al'ummar da kika zalunta bayan Allah, sannan za ki samu kwanciyar hankali. Wannan alƙawari ne na Allah.
A ina zan samu rahamar na roƙi gafararta?
Maganar gaskiya a yanzu ni ban san inda Rahama take ba, kuma ban san a ina za ki same ta ba. Sannan ko da kin same ta a yanzu, ba na tunanin za ta iya yafe miki kai tsaye.
Me yasa?
Saboda fushin da mahaifinta yake yi a kanta. Amma hanya ɗaya ce nake ta tunanin idan kika bi ta za ki iya samun yafiyarta. Shine ta hanyar gusar da fushin mahaifinta a kanta. Sannan fushin mahaifinta ba zai taɓa gushewa ba har sai gaskiya ta bayyana akan cewa ba a saranta aka wayannan hotunan ba. Sannan har suka bayyana idan duniya suka gani kuma salaki.
Turƙa shi. Baka tunani su je su shigar da ni ƙara gurin hukuma idan na gaya musu gaskiya?
Babu mamaki dan sun aikata haka, amma ke kuma yin hakan ai shine mafita ki.
Amma babu wata mafitar sai haka?
Gaskiya in dai da gaske gafara kike nema babu wata mafita in ba wannan mafitar da na gaya miki ba.
Matar so, matar so, duk sharan kashi ɗan baya baka sa'a.
Ta yi wa Rabbu ɗa'a, addini mafita ne ya gunki. Riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa za ya so ya mallake ki?
Wata kun saboda kwanaki kin same ni a gidanku, shi yasa kika gaya min maganganu san ranki ko?
Malama, ya zaki zo ki samu mutane suna zaman su kawai ki fara gaggaya mana magana?
Kin ga malama, dakata. Babu ruwanki a ciki, kuma kar ki saka kanki a cikin wannan lamarin.
Babu ruwanki Aisha, ki shiru kawai ki ƙyale ta. Shin abin da na faɗa ƙarya ne? Ba dan Allah ya haramta fallasa sirrin wani ba, da na fallasa naki in ga abin da zaki.
To idan ba tsoro ba ki ce tak.
Tak, in kin isa ki abin da
Kar ki soma, kar ki kuskura ki saka ƙazamin hannunki a fuskarta.
Aisha, zo mu tafi.
Matar so, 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 matar so.
Ummi, lafiya kika zo nan kika zauna?
Lafiya ƙalau.
To muna can an gama abinci ke ake jira, kya zo ki zauna a nan?
A'a, ku ci abinci.
To ke me kika ci zaki ce mu ci abinci kawai?
Babu, kawai na ji ciki na kama a ƙoshe yake. Ku ci kawai.
Shikenan. Idan har Alhaji ya dawo, wataƙila shi zai saki ki zo ki ci abincin ko?
Kar kai hiyana, an aminta da kai, kar kai hiyana, aminin ka kar ka sa shi a rana. Oh, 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 oh.
Aisha.
Na'am.
Me faru da Ummi?
Me kika gani?
Na ga cewa tun da kuka shigo, ko zama ba ta yi a cikin falon nan ba, ta tafiyarta. Na bi ta kuma yanzu na ce mata ta zo abinci ta ci abinci, ta ce ba ta ci, ta ƙoshi.
Ba ta jin yunwa kuma?
Warai da gaske.
Ita fa ta azazzalin daga inda muke ta ce yunwa take ji, mu dawo gida za ta ci abinci.
A to ina ga wataƙila a inda kuka je ta ci ko ta ƙoshi.
A'a, gaskiya ba mu ci komai ba.
To kin ga hakan yana nuna cewa akwai wani abu da yake damunta kenan, akwai matsala ko?
Bari in je in same ta, Umma.
Je ki same ta.
Allah taimake ki. Ki dinga yin haƙuri da ki daɗe. Ita rayuwar duniya duk abin da ka ɗauki da sauƙi sai ka samu sauƙi. Ki sassauta zuciyarki wannan takura ranki daɗe, ki haƙuri. Ki haƙuri ranki daɗe. Allah ya huci zuciyarki.
To kai me naka da damuwa? Dan shi shige. Abin da ba a saka ba kana son shiga.
Ke haka Aisha? Me yasa ki dinga treating Aisha haka? Dan Allah ka yi haƙuri.
Na Na gode.
Ka yi haƙuri.
Na gode.
Ummi, kada a ce maganar nan ce take damun ki a yanzu.